Juma'a an fi gane kyantatun Laraba. Hassada ta fi ciwo ɗumamar jiki, kuma nasara ce ke sila ta wanzuwar arziki. Wanda ke nuna kyashin sake jin jiki, mutuwar zuciya ke karkashe jiki. Wani hannun garabana ne silar arziki, shi ne riba ka kyautata wa ɗan uwa zato. Hanyar Allah ta fita ka mai yawan ambato. Hassada babbar larura ba ma so ta ba. Shi ne riba ka san wanda ya san da kai. Juma'a an fi gane kyantatun Laraba.
Har abada kalamanka ba sa tasiri a zuciyar wa'yansu, Zingiru. Ina amfanin haka? Ina amfanin nuna kishi ga hukuncin Ubangiji? Eh, Zangiru.
Ke kuma ba ki da zance da za ki kawo a tattauna zance? Zancen wani ne, zancen wa a'a, sai dai ki ɗauko zancen Allah ya ce, Annabi ya ce, don ki samu damar da za ki dinga cusa ni a cikin wuta ko? Ke kuma shine burinki. Babu laifi.
Me zai hana in haɗa ka da Ubangiji tunda kana halayen da baya so?
A'a, a'a. Ni ba haka nake nufi ba. Ke ni fa barin gaya miki. Wallahi shi sa ba na son shigo cikin gidan nan. Na tsani in ganna a cikin gidan nan. Saboda irin kalamanki a kaina ba su da amfani. Hau turmi ki mun wa'azi. Na dai gaya miki ba laifinki ba ne. Ƙoshi kika yi. Kin san mata an kun ƙoshi sai rashin mutunci. Ba komai. Ba komai.
Ai dama ban ga amfanin ka dama a zaman.
Na ce ba komai.
Me kake yi dama?
Ba komai.
Kuma nasara ce ke sila ta wanzuwar arziki. Wanda ke nuna kyashin sake jin jiki, mutuwar zuciya ke karkashe jiki. Wani hannu
Nasara. Wannan shine baƙona wanda yake mafi soyuwa a cikin zuciyata.
Baƙo, sannu da zuwa.
Yawa.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Ya aka baro su?
Alhamdulillah.
Madalla. Nasara, ina so a riƙe shi hannu biyu kuma a riƙe shi da amana.
Haba Zingiru, kai ma ka dai san ko da yaushe ina marhaban da baƙi a gidana. Kuma insha Allahu ba zan wufantar da shi ba.
Gaskiya ne. Bawan Allah, ka ji maganar da na gaya maka. Dama na gaya maka matata tana ɗaya daga cikin matan da suke kawo salama a cikin wannan ƙauyen, kuma ka gani da idonka.
Wannan gaskiya ne, kuma ina yarda da kalamanka.
Alhamdulillah. To, muna zaune mu biyu kaɗai a cikin wannan gidan. Ta taɓa samun ƙaruwa, sai dai kuma shi ɗan bai zo da rai ba.
Ina muku fatan samun rayayye wanda zai maye gurbinsa. Kuma ina yi muku alƙawalin cewa zan zauna da ku a wannan gida cikin salama har tsawon rayuwata.
Mun gode, bawan Allah.
Amma bawan Allah, ya kamata a ce mu san sunanka. Saboda kaga mu daina kiranka da wannan suna, bawan Allah.
Gaskiya ne. Sunana Bukar.
A a a a a. Abubakari sarkin haƙuri. Allah ya sa kai ma dai kana da haƙuri.
Insha Allah. Za ka same ni mai haƙuri.
Masha Allah. To yanzu Malam Abubakar, wace sana'a za a yi? Wace sana'a ya kamata a yi, saboda kaga zama haka ba su yi.
To hakika dai duk sana'a da ta zo ta gabana zan aikata ta. Sai dai a halin yanzu na fi sha'awar sana'ar noma, la'akari da ganin yanayin al'umma wannan ƙauye sun raja'a akan harkar noma.
Gaskiya ka yi babbar dabara. Domin ina gaya maka za ka yi mamaki, duk wanda ya riƙi noma ba zai taɓe ba. Kuma in Allah ya yarda gobe zan haɗa ka da Alhaji Noma.
Wane ne kuma Alhaji Noma?
A a a, ai Alhaji Noma babban mutum ne kuma babban manomi ne wanda ba mu da irinsa duk kewayen ƙauyen nan. Kuma shi ne ya gaji manya-manyan manoma da suka gabata.
Allah ya kai mu.
A ba komai. Nasara. Bari mu je mu yi sallah ko?
Bari in tashi in kawo muku ruwa ko?
Malam Bukar ko? Malam Bukar. To zan gina yi min bayanin zuwanka. Sanda zuwa. An zo lafiya ku? To madalla. Zangina ice sana'a kake nema ko?
Ƙwarai da gaske, Alhaji.
To Bukari, ka zo daidai kan gaba. Domin ni da kake gani na nan, ni ne sarkin noman garin nan. Ka fahimta? Yanzu in na ga dama sai ga gero ya fito a nan, a nan. A nan sai gero ya fito. Ka ce za ka iya noma ku?
Ai Alhaji, duk sana'ar da za ta gizo a gabana a shirye nake na yi ta, matuƙar zan samu sisin da zan rufa maka kaina asiri.
To yanzu ka zo a ƙuracen ɗan lokaci. Yan barema sun tashi, yammaci ma ba lokaci. Ka fahimta ku? Sai ka tafin Allah ya kai mu gobe da safe. Sai ka zo ka kintso in haɗa ka da yarana, babban yaro na wannan ƙarfe ya wuce da kai zuwa gona, ku je ku ci gaba da sha'ani. Ko a canza ma sana'a? A ga sana'o'i nan kala kala. Za ka iya zuwa kai.
Ai tun da na lura cewa wannan al'umma wannan gari ba su da abin da ya fi masa noma.
Noma ƙwarai. An gama. In Allah ya kai mu gobe da safe ka zo. An gama shikenan. Je ka. Madalla. Madalla. Yawwa. Yawwa.
Kin gaji sarauta gaba da baya. Gimbiya 'yan sarki mai ƙasaita, lafiya mai takalmin ƙarfe, lafiya ɗawisu. Kwalliyar tsuntsaye. Ina mai ja da ikon Allah? To, ya daina. Ina mai ƙararren kwana? Ina mai neman arziki? To, duk a nan gurin za a same shi. Gimbiya, kin tabbata halattacciyar wannan daula. Wannan daula tana alfahari, tana alfahari da mulkin babai. Gaishe ku kuyangi, an gaishe ku kuyangi, an gaishe ku kuyangin gimbiya. Lafiya gimbiya, zaunawa ki lafiya. Gimbiya mai bayi, gimbiya mai barga, gimbiya mai kyankyandi, gimbiya mai kyautar kinde-kinde. Hattara mai jirgi. Gyara kintsin gimbiya 'yar sarki. Gyara kintsin gimbiya 'yar sarki. Mai Takalmin sarki, mai kuyangi da yawa, mai bayi da yawa, mai kyautar kinde, mai kyautar kyankyandi, ki yi kyautar kyankyandi da dawakai, mai kyautar barga, mai ba da shanu.
Haba Zingiru, haba Zingiru, kana bani mamaki. Kai ko a ƙarni na bakwai ban taɓa ganin inda mata take ci da mijinta ba, ballantana a wannan zamanin. Ko kana so ka gaya min cewa kai kaɗai ne kan mallaki iyali a wannan ƙauyen, eh? Ko kana son ka sanar da ni cewa wai kai kaɗai talauci yayi wa illa da ba za ka fita ka nemo ba? Na gaji wallahi, na gaji da irin wannan abin da kake yi, haba.
Na ce sai ki ta yi, sai ki ta yi. Ihun da kike yi da gayyato makota da kike ba fa shi zai kawo kuɗi cikin gidan nan ba, bari in gaya miki. Ehe.
Kenan kana gaya min ba za dai ka fita ba kenan.
Kina nufin kullum sai na yi cefane kenan? Na ce kina nufin kullum sai na yi cefane kenan? Ke ba za ki kama sana'a ba? Ganganci kenan, haihuwa da damuna.
Lafiya kuwa?
Ba komai, ba komai malam, ba.
Haba, ka gaya mai me ke faruwa mana, ka gaya mai cewa ba za ka iya ci da iyalinka ba.